Ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Super Eagles wanda ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta da ke ƙasar Italiya, Lukman Ademola, shi ne ya lashe kyautar gwarzon ɗan ƙwallon ƙafa na nahiyar Afirka. Ɗan wasan ya doke fitattun zaratan 'yan wasa irin su ɗan wasa Achraf Hakimi na Morocco wanda ke wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ke ƙasar Faransa, da kuma Simon Adingra na tawagar Ivory Coast da ke wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta Ingila, da mai tsaron raga Ruto Williams na Afirka ta Kudu, da kuma ɗan wasa Sahu Gusari na ƙasar Gini na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dortmund da ke Jamus domin lashe kyautar. An gudanar da bikin karrama gwarzon 'yan wasan Afirka ne a birnin Marrakesh na ƙasar Morocco a daren jiya, kuma bikin ya samu halartar shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na kafatanin duniya irin su Infantino da sauran masu ruwa da tsaki a harkar ƙwallon ƙafa na nahiyar Afirka. Lashe kyautar a wannan shekara ya sanya 'yan wasan Najeriya biyu sun lashe kyautar sau biyu a jere, bayan da ɗan wasa Victor Osimhen ya lashe kyautar a shekarar da ta gabata. Sai ɗan wasa Lukman Ademola wanda shine ya lashe a yanzu. Ya buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles wasanni 27, ya ci ƙwallaye 8, sannan ya karɓi lambar girmamawa ta ƙasa Najeriya wato MON. Ƙungiyarsa ta Atalanta ita ce ta lashe gasar Europa ta shekarar 2023 zuwa shekarar 2024, inda ɗan wasan ya zura ƙwallo uku rigis a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen a wasan ƙarshe domin taimakawa ƙungiyarsa lashe gasar.